Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka saba kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye a cikin wannan shiri namu na Ba Maraya Sai Rago. Yau mun je mun tattauna da mai sana'ar gawayi. Shi wannan gawayi dai ana girki da shi, ana abubuwa da dama da shi, ana jin ɗumi, ana kai wasu abubuwa da dama na dafa-dafa da duk abin da ake buƙatar dahuwa, ake buƙatar zafi a wurin. To ana sa itace, a inda ake sa itace to ana sa gawayi a sarrafa shi shi ma a wannan abu. Wasu su yi amfani da gas, wasu su yi amfani da kananzir, wasu su yi amfani, to itace ma yana cikin wannan rukunin. Saboda haka mun samu zantawa da masu gudanar da wannan sana'a, a ina ma suke samu tsibi-tsibin gawayin da muke gani, bayan nan kuma yaya kasuwarsa take, ya suke gudanar da ita, yaya suka ɗauki wannan sana'a ta sai da gawayi a matsayin sana'a. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, kan cika ku da surutu, bara mu ji ta bakin su don mu ji yadda sana'ar take kuma ya ake gudanar da ita. Sai ku biyo mu don ku sha kallo. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum masu sauraro da masu kallo. Ni sunana Alhaji Inuwa Habib Ɗorayi. Ina zaune ne a Ɗorayi, kwanar Yamada, ina sana'ar gawayi. Na fara sana'ar gawayi ne tun da daɗewa, aƙalla ba asara ba shekara 7 haka zuwa 8. Ga shi har yanzu ina yi, ina ci gaba da yi. Kuma a cikinta da akwai alheri da yawa da kuma abin da ba a rasa ba dai. Iya biyan buƙata, Allah ya rufa mana asiri, muna ci mu sha mu yi 'yan buƙatunmu a ciki. Eh to gaskiya dai dalilin da ya sa na fara, na ga mutanenmu da yawa a ciki da kuma wana da yake kan harkar shi ma ya ɗora, shine ni kuma kawai na shige ta. Mutane dai suna buƙatar gawayi ne sabida sauƙinsa da kuma sauƙin wahalar hayaƙi da hayaƙi haka da kuma ƙarancin ɓata tukunya. Sannan kuma ana samun sauƙinsa wajen amfani da kuma sauƙin kunna, sabida yawan amfani da itace yana ɗan ba da matsaloli ta ɓangaren hayaƙi haka, ana ɗan shaƙa. Shi kuma wannan ba hayaƙi a gare shi. A wannan sana'ar dai an samu ci gaba ta ɓangarori da dama, sannan kuma rufin asiri daidai gwargwado Allah ya mana a ciki. Sannan nakan ci in sha in biya 'yan buƙatuna dai wanda ba za a. A lokacin da aka fara siyan gawayi da kuma lokacin da aka fara ake jin daɗin siyan gawayi dai, ana amfani da shi lokacin da azumi an fi amfani da shi, lokacin sanyi an fi amfani da shi. Sannan kuma mutane da yawa waɗanda ma ba su amfani da shi suna ɗan yin amfani da su, wasu su ji ɗumi, wasu kuma amfanin gida dai, girkin gida, wasu kuma sun riga dama can suna yi. Muna da kwastomomi kamar masu guga, masu wanki, Masu wankin hula, sannan kuma masu shayi da kuma maƙera. Muna ɗauko gawayin nan a can Neja ne dai, amma ni ne yaron mai gawayi, to shi kuma mai gawayin shi yake zuwa can ya ɗoro mana. Yawwa, to shawara ta ga 'yan uwa masu ƙananun sana'a, ina so dai a shawarar da zan baku, duk wanda yake da sana'a koya take, ya riƙe ta hannu biyu, kar ya wulaƙanta, kuma ya ƙara ƙarfin kulawa da sana'arsa, domin sana'a ita ce mutuncin mutum, ita ce mutuncin yaro da babba. In kana yi za ka ji daɗinta.
A jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan za mu ja labulan wannan shiri, sai kuma wani makon Allah ya sake sada mu da ku, za mu ci gaba da mu ɗora daga inda muka tsaya, ma'ana mu kawo muku wasu daɗaɗɗen sana'o'in a cikin wannan shiri na mamu na Ba Maraya Sai Rago. Muna fatan dai wannan shiri yana faɗakar da ku, yana ilmantar da ku, sannan yana ƙara zaburar da ku don neman yadda za ka tsaya da ƙafarka, don neman sana'ar da za ta riƙe ka a rayuwa. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya wanda za mu sake lalubo muku wani abu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu, tare da ni Mahmud Muktar Daneji. Assalamu alaikum.